Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Tazarar Da Ke Tsakaninmu na marubuciya Khadija Sidi tare da Safiya Ummu Abdul, wanda zai dinga zuwar muku daga Bishara TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.
Kashim Ibrahim Library Kill. Babban ɗakin karatu ne cikin Jami'ar Ahmadu Bello da ke birnin Zaria. Kamar kullum, yau ma ɗakin karatun cike yake fal da ɗalibai maza da mata, kasancewar lokacin jarabawar zango na farko na shekarar first semester ya matso. Ɓangaren da ta san ya fi kowanne rashin hayaniya ta samu, ta raɓe, sanye take cikin dogon hijab har ƙasa. Sam ba ta damu da shafa ko hoda ba bare a kai ga jan baki. Irin baƙaƙen matan nan ne da su ka amsa suna Black Beauty. Duk yadda ta so ta mayar da hankali ta gane karatun da ke gabanta, hakan ya gagara. Ba don komai ba sai don zaman da wani ya yi kusa da ita. Zuwanta bai fi da awa ɗaya ba sai ga shi shi ma ya zo kuma ya rasa inda zai zauna sai kusa da ita. Duk girman library ɗin, mitar da take yi cikin ranta kenan, tana mai jan tsaki a fili. Tana cikin wannan halin ne ta ji kamar an gogi ƙafarta, wanda hakan ya sa ta saurin janye ƙafar da sauri. A fusace cike da alamar tambaya ta kai kallonta gare shi. Tsintar idanunta cikin nasa ya tabbatar mata da yana sane ya sanya ƙafarsa ta gogi nata. Shi ko shakka babu irin 'yan iskar mazan nan ne masu yi wa mata goge. Da bai samu dama ba shi ne yake bin ta da ƙafa. Kallon da take masa ne ya sanya shi janye tashi ƙafar da sauri tare da faɗin "Sorry ma'am." Maimakon ta ji sanyi cikin ranta sai ma ya daɗa tunzura ta, wato yana nufin bai ma san ƙafarsa na gogar nata ba ne? Ko kuma tsabagen shi ɗa ne da zai wani kira ta da mama? Tunda ya samu ƙafar tsohuwarsa ai dole ya goga. Take ta ji karatun ma ya fita daga ranta, cikin zafin nama ta harhaɗa nata ya nata. Har tana bigewa da tebur tsabagen ɓacin rai ko gabanta ba ta gani sosai. Fuhu ta fice a fusace, kai tsaye Queen Amina Hall ta nufa, inda nan ya kasance hostel ɗin da take. Da ke bayan isha'i ne ɗalibai samari da 'yan mata wanda suka sha karatu da wanda ba ma su sha ba duk sun taru a mararrabar hostel. A mararrabar hostel sai chapter ake yi. Sam ba ta kula su ba bare ta damu da shewar wasu daga cikinsu ke yi na rungume-rungume da shafe-shafe da take jin labarin wasu kan yi. Kanta a ƙasa ta gifta su, zuciyarta na mata tuƙuƙi don gaba ɗaya niyyarta ta shanye. Gabaki ɗaya niyyarta ta shanye hand out biyu na course ɗin da za su yi jarabawa ta gaba. Dab da za ta shiga hostel ɗin ta ji an taɓo kafaɗarta. Tsayawa ta yi cak kafin ta juyo a hankali saboda jin da ta yi. Hannun namiji ne. Mai za ta gani? Wannan mutumin nan ne dai ya biyo ta har ya iya ɗaga hannunsa ya taɓa ta. Cikin mutane ji kake tas. Hannu ta sa ta ɗauke shi da marin da sai da ya ga wuta a idonsa. Ba ta yi tunanin kafin aiwatarwa ba, don gaba ɗaya ji ta yi banda cin mutuncin matantaka da ya yi har da musulunci da hijabin da ke jikinta ya ci wa mutunci. Gaba ɗaya hankalin jama'ar wajen ya dawo kansu, hasken lantarki da ke ci a wajen kamar an ƙara masa haske don ya sadar da abin da ta aikata ga bawan Allah nan. Jikin kowa ya yi sanyi ganin wanda ke tsaye gabanta hannunsa bisa kunci. Bai yi zaton haka daga gare ta ba. Hakan ya sanya marin zuwar masa a matsayin bazata kamar yadda ya zo masa a hakan. Sanannen saurayi ne cikin jami'ar wanda hatta wanda suka shigo jami'ar a wannan shekarar sun san da zamansa saboda shuhura. Ga mamakin kowa har ita mai marin wacce ta yi mutuwar tsaye ba tare da ta yi da na sanin marin da ta yi ba. Dan tsayuwar da ta yi jira take ko ma me zai faru ya faru. Don kwata-kwata babu nadama ko karaya a tare da ita. Sai gani kawai ta yi ya miƙa mata abu. Ko da ta ware ido da kyau ta dubi abin da ya miƙo mata sam ba ta gasgata ba. A hankali ta mayar da kallonta ga fuskar shi wadda ke ɗauke da murmushin da ya sanya kwarjini da kyawun fuskarsa bayyana. Cikin nuna halin ko in kula da marin da ya sha ya furta, "Ga shi wayarki ce da kika manta." Hannunta na rawa ta karɓa ba tare da ta saurari ci gaban abin da yake shirin faɗi ba. Tana karɓa ya juya cike da taƙama da ko in kula yake tafiya. Yayin da ta bi bayansa da kallo, shin wannan waye shi? Ya Allah ka rufa min asiri ni Amatullah.
Cewarta. A hankali ta juya ita ma cikin sauri tana harhaɗa ƙafafu. Ɗaliban da ke gurin nan suke ta cece-kuce a kan abin da ya faru gabansu. Daga masu bata kyauta ba sai masu cewa sai sun tattaka ta, sai masu Allah shi ƙara. To ai shi dai Yusuf ya ɗauka kowace mace ta rako mata. Wallahi ta burge ni da ta kwashe shi da mari. Ta ji wasu suna faɗi daga bayanta. D. D. Yusuf ta so ta sake faɗi amma ina. Zancen zucin da take yi ya sa ta daina jin yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarta ta daina tsawwala mata har ta isa ɗakin kwananta da ke gini na 8, ɗaki na 12, block 8 room 12. Littattafanta kawai ta ajiye saman gadonta. Buta ta ɗauka ta fice ba tare da ta ce da ahalin ɗakin uffam ba. Kuma ruwa ta je ta kama ruwa ta je ta yi ta yi alwala. Ɗakin ta koma ta gabatar da wuturi, sai a lokacin ta samu ɗan nutsuwa. Duk da haka ba ta motsa daga saman dardumarta ba. Sam ba ta lura da kallon da ƙawarta ke mata ba. Amatullah, Amatullah, Amatullah. Sai a na ukun ta ji, ko don ɗaga muryarta da ta yi ne ba ta sani ba. Zulaiha, sai ki firgita mai rai wallahi, ji tsawar da kika min. Ta ƙarasa tana mai jan gajeren tsaki. Mamaki a karo na biyu ya sake kama Zulaiha saboda ta yi tsaki. Kuma tsaki yana ɗaya daga cikin ɗabi'un da Amatullah ta tsana. Tashi ta ta ninke dardumarta sannan ta haye gadonta da ke saman na Zulaihat ba tare da ta ce da ita komai ba ko jiran bayanin komai ba. Ɗauko takardunta ta yi don ta ci gaba da dubawa amma ina babu abin da ke shiga. Ga shi jarrabawar da za su yi gobe na Physics Department ne. Duk wani mai karanta abin da ya jiɓanci kimiyya da ke aji ɗaya a jami'ar yake yin sa. Sannan adadin waɗanda ke maimaita jarrabawar kan fi rabin adadin masu rubutawa a karo na farko. Saboda haka dukkansu ke tsorace da darasin. Zulaiha, na saddaƙar kawai zan sake physics ɗin nan. Ta ce cikin karyewar zuciya, Allahumma ajirni. Zulaiha ta ce iya ƙarfinta, kin shigo kafin lokacin da kika ɗibar ma kanki, kin shigo a firgice, kin yi gamo ne? Zulaiha ta ce tana shafa hannunta cikin sigar lallashi. Marin wani Yusuf D yake ko wane fa a nan gaban Amina ta ce. A nan gaban Amina ta ce iya gaskiyarta yayin da Zulaiha ke hango kwantacciyar firgici a idon ƙawarta. Bata daina shafa hannunta ba ta ce bata ce komi ba kuma so take ta tuna da ta san sunan Yusuf D ɗin. Kamar wacce aka raɗawa ta tuna, wai D Yusuf kika mara? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kai ki Amatullah? Hannu ta haɗa tana tafawa ba tare da ta jira amsar cewa shi ɗin ta mara ko wani ba. Hawayen da ta ga Amatullah na fitarwa ya ƙara tsinkar mata zuciya. Zikiri take a hankali duk wanda ya zo bakinta. Yayin da Zulaiha ta haura saman gadon tana lallashinta. Kin ga, ba wani abin damuwa ba ne. Shi ne Secretary Gen na SRC Student Representative Council, wato shugaban ɗalibai masu wakiltar sauran ɗalibai, kuma shi ne in charge of Student Affairs Department. Wasu sun ce Bafulatani ne, wasu sun ce Babur, amma kin tuna Halima ta Statistics? Kin san 'yar maji ce, to ita na ji tana faɗin a nan garinsu yake, kin san yadda ake rububinsa? Hakan ya sanya masu girman kai, kuma kin ga kuɗin SRC na ɗalibansu, amma ina jin kamar Faculty of Medicine yake. Na ji dai ana faɗin first class guy ne, yana dai da 'yan kora. Shi ne kawai tsorona, amma ban da haka ba na jin komai. Zulaiha ta ƙarasa cikin tabbatar da abin da take faɗi. Kallonta Amatullah da ke cike da mamaki dai ta san ajinsu. Ta san ajinsu ɗaya, ƙawarta ce tare suke komi, a ina ta san duk waɗannan bayanan da ita ba ta taɓa sani ba. Harshenta ma za ta iya rantsewa ba ta taɓa ganin wani halitta irinta wanda ake kira da Yusuf D ba. Allah ya yi dare gari ya waye, jarabawar dai da ta firgita Amatullah yau za ta rubuta shi a matsayin jarabawarta ta farko a jami'a, wato kimiyya Physics 131. Course ne da kowane ɗalibin aji ɗaya da ke karanta wani abu da ya jiɓanci ɓangaren kimiyya ke jin tsoro, balle kuma Ita da take a ɓangaren pharmacy ba don komai ba, sai don course ne da ake masa laƙani da Chain Prerequisite for Pharmaceutical Chemistry. Idan ɗalibi ya faɗi shi ba zai taɓa yin gaba ana yi da shi ba, sai ya gyara wanda ya faɗi haka. Hakan na nufin tabbaciyar sake shekara wato spill over ce mai zaman kanta tun ana aji ɗaya. Amma duk da tsoron fa, sai ga shi gaba ɗaya hankalin Amatullah ba ya kan course ɗin. Ita babban tashin hankalinta bai wuce marin D Yusuf da ta yi ba. Gaba ɗaya shi ya hana ta karatu a daren jiya, ga kuma wani ciwon kai da ya saka ta gaba. Zulaiha ta ce Faculty of Medicine yake kuma sakatare ne General na SRC. Hakan ya sa hankalinta ya ɗan kwanta ba don komai ba sai don tana kyautata zaton ba lallai ta ƙara haɗuwa da shi ba. Domin kuwa in dai yadda ta faɗa daidai ne, ya kamata a ce yanzu Shika yake ba nan sama. Dan tunaninta shaf ta manta akwai wasu fannoni a faculty da suke gaba ɗaya rayuwarsu a Samaru ne. Haka dai ta lallaɓa ta shiga jarabawar da yake ta safiya ce. Ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 11:30 ko karyawa ba ta samu ta yi ba. Yadda ta saba shigar nan ta cikin hijabi har ƙasa. Yau ma hakan ta yi, ba ta zame ko'ina ba sai ɗakin jarabawar da ake kira FSLT. Don wuyar jarabawar ba ita ta fito ba sai da lokacin ƙare jarabawar ta yi. Aka ƙara lokaci tana mai takaicin rashin kammala wasu lissafin. Ta sanya tafukan ƙafarta waje da sarawar da kanta ya yi lokaci ɗaya ne, sanadiyyar rana mai zafi da ke shirin wallewa. Daga jikinta har gurin babu abin da ke mata daɗi, don haka kai tsaye ɗakin kwanan ɗalibai ta nufa ba tare da ta tsaya magana da kowa ba. Balle masu mayar da magana kan jarabawar, in ban da fargaba da ɓacin rai babu abin da za su ƙara mata. Da roƙon Allah ya mata katangar ƙarfe da haɗuwa da D Yusuf take tafe, zuciyarta tana dukan uku-uku. Har ta wuce ta gaban Ribadu Hall, ta ɗau hanyar da zai sada ta da Amina Hall, sai kuma ta sake shawarar biyawa ta cikin Social Center ta siya abinci domin kuwa ba ƙaramin yunwa take ji ba. Kuma yadda take jin kanta ba za ta iya taɓuka komai ba. Ga shi idan akwai abin da Amatullah ba ta wasa da shi yana bayan cikinta. Social Center babbar matattarar ɗalibai ne a cikin jami'ar, wanda ke ɗauke da shaguna iri-iri wanda ya haɗa da business center ne, wajen aski, shagon ɗinki, wajen kallon ɗalibai wato sinima, shagon ƙwalama da maƙulashe da dai sauransu. Ba ta da takamaimai wajen siyan abinci saboda ba ta fiye siya ba, dafawa take, don haka nan ta fara rarraba ido domin neman restaurant daidai kuɗinta. Ko da ta bi gaban wani restaurant da ake kira Priscillas wanda kaf social center nan ne matattarar cin abincin ɗalibai masu ci da kansu. Tuni gabanta ya shiga faɗuwa da sauri har tana tuntuɓe. Ta wuce restaurant ɗin don kuwa yau ma kamar kullum cike yake da samari da 'yan mata. Wani wajen siyar da abinci ɗan gaba da Priscillas ɗin ta tsaya ta siyi shinkafa da miya da salad. Hankalinta na kan wayarta da ke ta faman ringing ta fito daga restaurant ɗin. Wayar ta ɗaga ta kara a kunnenta yayin da ta shiga amsawa. Daidai gaban Priscillas kamar an ce ɗaga kanki. Nan suka yi ido huɗu da shi sanye cikin ƙananan kaya, jan riga da baƙin wando, tare da 'yan mata uku sun saka shi a tsakiya. Hannun shi na hagu rataye a ƙugun ɗaya daga cikinsu, idanu ya kafa mata ba ko gizo. Tuni bugun zuciyarta ya ƙaru tsabagen firgici, duk yadda ta so ta dake. Ta kasa, hannunta sai rawa yake yi, ba shiri ta katse wayar da take. Ita kanta ba ta san sanda ta juya ba. Restaurant ɗin da ta sayi abincin ta nufa, tana mai jera addu'o'i yayin da kanta ke sarawa fiye da da. Shigar ta restaurant ɗin kujera ta ja ta zauna, ganin yadda ta zauna hannunta riƙe da kaya ya sa ɗaya daga cikin yaran waje ta zo ta ce da ita lafiya kuwa? Ba ta kai ga amsawa ba ta ji an ce ina fa lafiya? Ta ga ƙaton saurayin da ta mara a tsakiyar mutane. To laifina ne dai har yau ban sani ba fa mamana. Ya ƙarasa yana mai da akalar maganar ga Amatullah. Baki buɗe yarinyar ke kallon Amatullah cike da mamakin furucin D Yusuf wanda take da yaƙinin zolaya ce dai irin tashi. Ganin yadda Amatullah ta yi tsuru-tsuru da idanu yayin da tsoro Ya bayyana a fuskarta domin kuwa ba ta san ya biyo ta ba. Yanayin da ta ga Amatullah ne ya sanya yarinyar mayar da kallonta ga D Yusuf, wanda kallo ɗaya za ka masa ka tabbatar da jin daɗin a yanayin da ya jefa Amatullah ciki. Domin kuwa murmushi ne ƙunshe a fuskar shi. Ganin abin da ya fi ƙarfinta sai ta yi gaba abinta. Ta bar Amatullah da D Yusuf da ya sa ta a gaba ba tare da ya ce da ita kanzil ba. Wasa take da ledar abincin da ke hannunta, neman hanyar guduwa take. Dan da yanda za ta iya buɗe idanu ta ganta a kan gadonta ne. Gyaran murya ya wanda hakan ya sanya ta ɗago ido ta kalle shi, ta tsinci kanta tana mai nazartar fuskar shi a karo na farko. Fari ne amma ba irin sosai ɗin nan ba, yana da dogon hanci har baka. Yawan sumar kanshi da wanda ya zagaye fuskar shi ne zai tabbatar maka da wadatar suman da ke tattare da halittar shi. Kyakkyawar fuskar da na mara kenan, furucin Amatullah a zuci kenan. Kamar ya sani ya ce, ke nake sauraro, me na yi da na cancanci mari? Ki faɗa min mamana. Kamar an ajiye dutse bata iya furtawa ba balle ta ba shi amsa. Sun kai kusan minti 5 a haka, ita dai ta sunkuyar da kai tana wasa da ledar hannunta. Shi kuma ya tsare ta da ido. Tun da yake a rayuwar shi bai taɓa ganin yarinyar da ta tsaya masa a rai ba kamar wannan da ke zaune gaban shi. Ga ta dai da ka ganta ka ga mai ƙarancin shekaru, amma yadda ta iya duban tsabar idanun shi ta sharara masa mari babu gaira babu dalili shi ne babban abin da ya tsaya masa a ran shi. Wai shi D Yusuf mace ta mara a cikin Samaru. Ba ma jama'ar wajen ba, shi kanshi yana jinjina abin. Dan ma inda Allah ya taimake shi ba tare da abokansa yake ba. Su ma labari suka ji daga baya, da ya kaɗe har ganyensa. Yanzu ma neman yarinyar da ta mari D Yusuf suke ido rufe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Real MKTV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.